Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Silar Abaya, wacce marubuciya Fatima Umar Kas ta rubuta shi, wato Momin Mihal. Masu sauraro, ina buƙatar lokacinku akan wannan labari, domin kuwa ina son ku bibiyi wannan labarin don jin me wannan labarin yake tafi da shi. Saboda wannan labari zai fito ne daga bakin 'yar uwa, wato Aisha Abubakar Ibn Sa'id. Aisha dai ƙanwa take gare ni, kuma na san insha Allahu in kuka saurari karatunta za ku so karatunta sosai da sosai. Ku dai aka ce waƙa a bakin mai ita yafi daɗi. Domin kuwa duk yadda zan kwatanta muku karatun nata da yadda take yin shi a nitse cikin kwanciyar hankali, take fito da komai da komai na rubutun da marubuciya ta rubuta, ba za ku gamsu da shi ba har sai kun bibiye ta za ku fahimci nutsuwan da ke cikin salon karatunta. Masu sauraro, zan bar ku da Sista Aisha domin jin wani irin labari ta kawo mana, sannan ya salon karatun nata yake. Ku dai ku bi ta, ku kammala jin wannan part ɗin, hakan zai ba ku ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa za ku ci gaba da bibiyan ta ne ko kuma za ku tsaya. Ni dai na sani, insha Allah, duk wanda ya ji kashi na farko, to zai so ya ji ya kashi na biyu zai kasance. Sista Aisha, gare ki.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Sunana Aisha Said Abubakar, wacce zan dinga gabatar muku da littafin Silar Abaya, wanda Fatima Umar Kas Momi Mihal ta wallafa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mamanmu, please ki taimake ni, ki taimaki rayuwata, ki sai min abayar nan don Allah. Wata matashiyar budurwa ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ɗagowa dattijuwar matar da ke tankaɗe garin tuwo ta yi tana kallon ta cike da mamaki akan fuskarta. Ido ta zuba mata ganin yadda ta yi tsaye akan tana turo baki. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, "Yanzu wai Amina ba za ki bar maganar a bayan nan ba? Kin yi min maganar tuntuni, na faɗa miki ban da halin siya miki ita. Kuma jiya da daddare na ji mahaifinki na miki faɗan a bayar nan. Tafta a bakinki, ki daina yi mishi maganar ta. Kin je daga dawowar shi ko sanda zuwa baki mai ba, kin fara tambayar shi a baya. Bayan yadda ya fita haka ya dawo. Amma shine baki daddara ba, kika kuma zuwa kina min maganar ta yanzu ko?" Ta faɗa tana hararta. Ita kuwa kuma gyara tsayuwa ta yi sannan ta ce, "Ni dai mama ki tausaya min, ko aron kuɗi ne ki saya min bayan sallah a ware. Dan ni in dai ban mallaki a baya ba ko ƙofar gida ba zan leƙa ba da sallar nan." Kuma sakin baki maman mu ta yi tana kallon ta ganin da gaske take har wani a tausaya mata take cewa sai ka ce in an saka a bayar ganin annabi ce. Ni ba zan je na ranci kuɗi saboda ke akan wata abayar yayi ba. A bayar nan fa sallah na wucewa an gama yayin ta kenan. Kuma na ga yaron nan Aminu yayi miki ɗinkin sallah amma bai ishe ki ba sai kin ƙwallafa wa ranki wata abaya. Juyar da kanta ta yi gefe sannan ta ce, "Ni fa bana son wannan kayan yanzu, abaya nake so. Kuma fa duk ƙawayena an sai musu, amma a ce yadda ake min kallon babbar yarinya ne na kasa mallakar ta. Na alama min ko da shinki ne ki amsa ki sai min." Na faɗa miki ba zan siya ba. Ko ina da halinta balle yanzu mu ta abinci ma muke. Kuma na ƙuƙuta na tara kuɗi na, kika san me zan yi da shi? Kawai sai na kwashe na yi miki abin da ranki yake so. To wallahi kar ki kuma yi min maganar a bayan nan. In kika kuma kam ranki zai ɓaci. Dan ni yanzu har na fara jin haushin a bayar ma. Jin abin da mahaifiyarta ta ce ne ya sanya ta shigewa ɗaki da gudu ta faɗa kan katifa zuciyarta na suya. Janyo wayar ta ta kunna data ta Facebook tana hawa ta post da ba zan taɓa daina kuka ba sai an sai min a baya. TK Boy da ke kwance a ɗakin shi yana shan iskar fanka, wayar shi ce riƙe a hannun shi ya hau online. Ganin post ɗin ne ya sanya shi saurin miƙewa zaune, hannun shi har rawa yake yi gurin saurin shiga wajenta. Ya ci sa'a ko hotonta ne ta ɗora kan DP ɗinta, cike da zumuɗi ya shiga cikin wajenta ya buɗe hoton. Cike da maita ke ƙare mata kallo, bayan ya yi zoomin na hoton sosai. Tabbas ba ta da makusa, ta haɗu ta ko'ina don kyakkyawa ce ta ƙarshe. Komawa ya yi searching na sunanta da ya gani, Mina Baby. Yana shiga ya fara cin karo da hotunan ta burjik a farfajiyar. Ɗaya bayan ɗaya fara bi yana ɗauko su zuwa kan wayar shi. Sai da ya gama sannan ya sheƙe da wata shegiyar dariya da faɗin, "Yarinya kin shigo hannu, ba dai a baya kike so ba, za ki samu ko kala 20 kike buƙata." Friend request ya tura mata, sannan ya tsaya jiran ta amsa. Wurin na hannun shi yana ci gaba da ƙarewa surar ta kallo. Ita kuwa tana yin post ɗin, Ta sauka sakamakon kiran da ya shigo wayarta. Tsaki ta ja ganin mai kiran, don ita yanzu haushi yake bata. Tana ganin kiran ya katse. Kashe datar ta yi sannan ta ajiye wayar. Wani kiran ne ya kuma shigowa. Da kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗauka. Shiru ta yi, shi kuwa daga can ɓangaren ya ce, "Amarya ta, ina jiran ki a waje." Bai jira cewar ta bai katse kiran. Ajiye wayar ta yi ta koma ta kwanta. Can ta juya na ruri, banza ta yi da ita. Mamu ce da ke waje ta jiringin ɗin. Haka ne yasa ta ce, "Aminatu, ba kiran ki ake a waya ba, kina ji?" "Ina ji mama, share shi kawai." "Wane kike cewa a share ɗin?" "Amin ne, wai ke kira na ni kuma ba zan ji ba." "Akan me zai tako ya zo gunki kuma kice ba za ki fita ba? Ko kin manta ya kusa zama miji a gare ki?" "Mama, faɗa muka yi da shi, shine kuma ya wani zo. To yadda ya zo haka zai koma, don ba zan fita ba." Girgiza kai kawai ta yi sannan ta ce, "Yanzu saboda kun yi faɗa shine ba za ki fita ba? Ai da mun ana irin wannan faɗan, don haka ki tashi ki je, kin ji dai na faɗa miki." Tashi ta ta janyo hijab ɗin sallar ta zura ta fice tana zumbar baki. Shi kuwa har ya gaji da tsayuwa ya fara fitar da rai za ta fito, sai jin motsin fitowa yayi. Hankalin shi mai da kan ƙofar, ita ce kuwa ta fito, da kallo ya biyo ta har ta ƙaraso gurin shi. Ko sallama ba ta yi mai ba ta juyar da kanta gefe. Shi kuwa murmushi yayi sannan ya ce, "Wai laifin me na yi ake ta fushi da ni haka?" Shiru ta yi bata bashi amsa ba. "Da Allah ki sanar min, kin san bana son ganin ki cikin damuwa." Hararar shi ta yi sannan ta ce, "Akwai ka manta me kai yi min kenan?" "To ai ni ba zan manta ba, don kullum abin na raina, da shi nake kwana nake tashi, don haka in dai ba za ka yi min abin da nake so ba, to kuwa ka daina ganin fara'ata." Kan shi ne ya kulle don har yanzu bai gane me take nufi ba, don haka ya ce, "Mene ya dame ki ɗin da har kike kwana da shi ke tashi?" "A baya mana, nayi nayi ka sai min ita amma ka ƙi, kuma ni yanzu babu abar da nake da burin mallaka sai ita. Duk ƙawaye na samarin su sun sai musu, amma ban da ni, saboda ni ba a son farin ciki na." Nan nauyar ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya ce, "Yanzu Mina, har yanzu baki haƙura da abayar nan ba? Ni yanzu ban da kuɗi. Kin ga biki ya taho, tunda saba'ar watan sallah ne. Ga shi ban kammala lefe ba, ga gini ya sako ni gaba. Kuma na riga na yi miki ɗinkin sallah, da sai in siya miki. Kuma kin ga tana da tsada, da a ce bata fi 2,000 ba sai in fasa ko wani abin nawa ne, sai in siya miki. Amma ki kwantar da hankalinki. Insha Allah ko bayan mun yi aure ne zan sai miki ki yi min kwalliya da ita. Sai kin fi samun lada." Ya ƙarasa faɗa da fara'a akan fuskar shi. Ita kuwa ƙara cikune fuska ta yi sannan ta ce, "Ni wallahi yanzu nake so. In ya wuce yanzu me zan yi da ita bayan an gama yayinta? Ni kawai ka sai min ko ta 5,000 ce in saka a sallar nan, in kuma ba haka ba kar ka kuma takowa gona sai da ita." Tana gama faɗa ta juya ta shige ciki. Da kallo ya bi ta yana jin ba daɗi a ran shi. A da ƙalau suke zaune da ita har ba sa son rabuwa da juna, amma yau gashi silar abaya sun fara samun matsala. Tun shigowar abaya komai ya taɓarɓare musu. Juyawa ya yi ya tafi cike da damuwa. Ita kuwa tana komawa gida kai tsaye ɗakinta ta shige. Wayarta ta ɗauka ta kunna data ta hau online. A can ɗaya ɓangaren kuwa Fina ce zaune a two-seater tana chatting. Wasu tsala-tsalan abubuwa ta gani an kuma turowa ana tallansa a wani group, da azama ta buɗe su ta kuma zuƙo su tana kalla. Tuni ta ƙara ƙwalla faranta akan abayar. Shi kuwa Naufal a gaje ya ƙarasa shigowa cikin falo. Yana shigowa ya zube kan kujera don ya kwaso gajiya saboda an yi rana yau ɗin, yana jin azumin sosai. Ajiye ledar da ya shigo da ita yayi a ƙasa sannan ya fara sharshe gumi. Ita kuwa tun shigowar shi ledar hannun shi kawai take kallo. Yana ajiyewa ko ta miƙe. Kai tsaye ledar ta janyo ta buɗe, ganin ba abin da ta yi zata ba ne ya sanya ranta ɓaci. Juyowa ta yi, ko sannu da zuwa ba ta yi mai ba, ta faɗin, "Wai kana nufin yau ma baka siyo min a bayar ba? Wai me kake nufi ne?" Ta faɗa tana yi mai wani mugun kallo, shi kuwa a hankali ya buɗe idon shi jin maganar ta akan shi. Jiya ran shi ya ɓaci, da ƙyar ya samu ya iya furta, "Shine tarbar da zaki yi min? Tambayar a baya ita ce sanda zuwa?" Ya faɗa yana tsare ta da ido. Kuma ɓata rai ta yi sannan ta ce, "Kalli fa abin da ka siyo, wai kayan fruits. Bayan ka san da cewa babu abin da nake buƙatar na ga ka shigo da shi a yanzu ba a baya ba, me zan yi da wani fruit? Ni babu abin da zaka siyo yanzu na farin ciki in ba ita ba. Don haka, ka san da cewa sai ka sai min ita in dai kana buƙatar kwanciyar hankali." A kufula ya ce, "Ba zan siya ba, ba zan sai miki a bayar ba, in kuma za ki tilasta ni ne to bismillah. Kin ishe ni da abaya a baya. Da kin san yadda nake jin haushin wannan abayar da tun kin daina yi min maganar ta. Na ce ba zan siya ba, dole ne sai na siya? Ki rabu da ni in huta, in ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci yanzun nan." Komawa ya kwantar da kanshi saman kujerar.
Kuma lumshe idon shi yayi dan ya ji kanshi ya fara ciwo. Ita kuwa bata ji kashedin da yayi mata ba, don haka ta ce, "Sannu ubana, har wani raina zai ɓaci kake cewa, to wallahi ba zan yi shiru ba. A daki mutum a hana shi kuka, kai baka bar ni da takaicin da nake ji ba, zaka kama yi min faɗa? Bayan na san kana da kuɗin da zaka sai min a baya, kawai bukul kake son yi min? To ko kana so ko baka so sai na saka a baya a sallar nan." Jiya kanshi ya sara don maganganunta har tsakiyar kanshi yake jin su. Ba za ki rabu da ni ɗin ba kenan. Wallahi in dai kina cikin gidan nan ba za ki saka a baya ba. Dan da ina son ki sa da kaina zan siyo miki. Ni rigar ko kaɗan ba ta burge ni, saboda duk macen da ta san mutuncin kanta ba za ta saka ta fita ba. Sai dai in ta saka za ta saka babban mayafi ko hijab ta rufe jikinta, balle kuma matar aure. Wallahi ina da kuɗin da zan saya miki ko kala nawa kike so, amma ba na ra'ayin ki saka ta, shi yasa ba zan siya ba. Dan na san tabbas ka mallake ta, a haka zaki saka ta, ki yafa ɗan kwalinta ki fita. Ni ko ina kishin iyalina, ba zan bar ki saka ta ki fita ba, har waɗanda ba maharaman ki ba su kalle ki da ita. Don haka ki faɗi wani abun amma ban da wannan. Ni ita nake so, ita kaɗai zaka sai min ka sanya ni farin ciki. In ba haka ba kuwa wallahi kai ma kayi ban kwana da samun farin ciki a gona. Dan tun daga abin sahur zuwa buɗe baki da sauransu na daina yi a gidan nan. Kuma wanda na yi yau ma zaka ga yadda zan yi da shi yanzu. Banza ya yi mata ya koma ya lumshe ido, dan yanzu sosai kan shi ke ciwo. Daman ya kwaso rana ga kuma hayaniyar ta saka shi. Ita kuwa banzar da ita ne ya kuma kular da ita, don haka a zuciya ta cewa to ka mai da ni mahaukaciya. Ina magana kamun banza, to wallahi yanda ka kunsa takaici kai ma sai na kunsa maka. Tashi yayi ya nufi ɗakin shi don yin alwala, don ya ga saura minti 2 a sha ruwa. Kuma ya san in ya ci gaba da sauraron ta kanshi zai iya tarwatsewa. Ita kuwa tashi ta yi ta nufi dining table da ta jera musu kayan shan ruwa. Tana zuwa ta janyo babban faranti ta kwashe kayan a kai. A lokacin ne kuma aka fara kiran sallah. Fitowa daga cikin ɗakin ya buɗe firij ya ɗau ruwa ya kafa kai don sha. A lokacin ne ya ga girmawarta da faranti shaƙe da kaya ta yi hanyar waje. Mamaki ne ya cika shi. Nan ya fara tunanin ina za ta kai kayan shan ruwan nasu. Ajiye gorar ruwan yayi bayanta. Ita kuwa tana fita ta buɗe gate, nan ta hango da dazan almajirai a ƙofar masallacin unguwar suna karɓan kunu. Da ni ta ya fito su, ai ko sai ga su da gudu. Suna zuwa ta miƙa musu da faɗin su juye su kawo mata kwanukan. Ai kuwa a wajen suka daka wawa. Daidai lokacin ya ƙarasa bakin gate ɗin. "Nafisat," ya kira sunanta. Juyowa ta yi ta watsa mai wani kallo. "Ina kika kai mana kayan shan ru?" Sauran maganar shi ce ta makale ganin wani almajiri ya miƙo kwanukan yana faɗin, "Allah ya karɓa." Zuciya ce ta ɗebe shi, bai sai sanda ya juyo ya ɗauke ta da mari ba. Kan ta dawo hayyacinta ya kuma zuba mata wani ya ƙara mata sai da ta je ƙasa. Jinta ne ta ji ya ɗauke na wasu sakanni. Shi ko juyawa ya yi zuciyar shi na zafi. Ya fice ya nufi masallaci jin ana shirin tayar da sallah. Sai lokacin ta da hayyacinta wani azababban kuka ne ya kubce mata. Bayan an idar da sallar fitowa ya yi ya nufo gidan har yanzu ran shaɓace yake. Yana shigowa ya ci karo da ita a inda ya barta. Har yanzu kukan take yi. Ko kallonta bai yi bai shige ciki. Yana shiga ya janyo ledar da ya zo da ita. Kayan fruit ɗin ya ciro daga ciki. Tashi ya shiga kicin. Ya ɗauko plate da wuƙa. Sai da ya je ya wanke su sannan ya zo ya yanka ya fara sha. Ita kuwa bakin ciki ne kuma turnike ta ganin ya wuce bai kula ta ba. Tashi ta yi a sukwane ta shigo ciki. Nan ta da shi yana sha kai tsaye ɗakinta ta shige. Tana shiga ta buɗe sif ta fara kwaso kaya. Sai da ta ɗibi duk abin da ta san za ta buƙata sannan ta ɗauko akwati ta zuba ta zuge. Wani figigin mayafi ta yafa sannan ta fito tana ci gaba da goge hawaye. Shi kuma mamaki ne ya cika shi ganinta da akwati. "Ina zaki?" ya tambaya. Banza ta yi mai ta juya ta fice. Da kallo ya bi ta ya rasa ita ɗin wace irin mace ce. Tura plate ɗin yayi daga gaban shi don sai ya ji duk ya fita a ran shi. Tashi yayi ya shiga ɗakinsa don ya watsa ruwa. Ita kuwa tana fita ko bi ta kan motar ta bata yi ba ta fice. Keke napep ta tarar ta tara ta sanar mai inda zai kai ta. Ko ciniki ba su yi ba ta hau suka tafi. A can kuwa Mina tana shiga Facebook ta ga friend request ɗin da aka turo mata. Sai da ta fara duba hoton kai, nan ita ba da kowa take abotar ba sai ta ga ka haɗu tukunna. Ganin haɗaɗɗen handsome guy da ke jiki ne ya sanya ta a take ta amince da shi a matsayin aboki. Shi kuwa dama koyaushe yana kai burin shi kawai ta yi accept ɗin shi. Ai kuwa ganin ta amince wani irin daɗi ne ya mamaye shi. Ana haɗa su a Messenger ko ya fara tura mata stikoki masu alamun farin ciki da nuna so. "Na gode," kawai ta ce mai, sannan ta je tana duba waɗanda suka yi mata reply akan post ɗin da ta yi.
Wasu na ganin bata yi daidai ba, wasu na goya mata baya da ƙara ziga ta akan ta yi ƙoƙari ta mallaki tata kar a yi ba ita. Message ta ga ya shigo, don haka ta koma don dubawa. Wanda ya mata magana yanzu ne. Haba babbar yarinya, yanzu akan wannan zaki shiga damuwa? Ki kalli kanki fa, ki gani, ai kin fi ƙarfin ki shiga damuwa akan abaya. Dan na san ko a gida ba a sai miki ba saurayinki zai sai miki. Ta fahimci akan post ɗin da ta yi, a post ɗinta yake ɗin da ta yi yake magana. Jita ya taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi, don haka ta bashi amsa. Duk sun ƙi sai min daga iyayena har shi wanda zan aura. Wai ta yi tsada, gashi ni kuma ina matuƙar ƙaunar rigar. Murmushi ya yi, don ya ji an zo daidai inda yake so a zo, don haka ya ce, yanzu ina wani tsada a wannan rigar, rigar da har ta tanke sai kin samu. Ni kaina ina son in ga mace ta saka rigar don tana burge ni, balle kuma ke da Ubangiji ya miki kyakkyawar sura, na san in kika saka ta za ta yi miki kyau sosai. Don haka in kin amince ni zan saya miki ko guda nawa kike so. Wani irin daɗi ne ya ratsa ta jin abin da ya ce, don haka da sauri ta ce, da gaske ka za ka sai min? Me zai hana kuwa, ai kin fi ƙarfin hakan a gona. Don haka ki turo min kalolin da kike so na gani yanzu. Ba tare da ta yi tunanin komai ba, ta fara tura masa kusan kala 10. Ni kam na ce anya baki zaƙe ba? Shi ma wani shege murmushi yayi, ya fahimci yarinyar 'yar son banza ce. Ya san da wuri za a yi nasara a kanta. Nan ya tura mata, na gani sun yi kyau sosai. Ya waɗannan sun ishe ki? Eh, sun ishe ni, na gode sosai. Ok, yanzu yaushe za mu je in kai ki sai ki zaɓa da kanki. In kuma za ki yi min kwatancen gidan naku sai na zo na ɗauke ki mu je a sai miki. Cike da farin ciki ta ce, amma ko da ka cika min burina, don yanzu ita kaɗai ce a raina. Amma wani hanzari ba gudu ba, ba zai yiwu ka zo gidanmu ba saboda an sa min rana. Yanzu haka ma bayan sallah za a yi bikina. Kuma iyayena ba za su bar ni na fito ba, don haka sai dai mu haɗu a wani gurin sai mu je. Shiru ya yi jin abin da ta ce na bayan sallah bikinta. Gashi azumi ya kusan ƙarewa, amma duk da haka ba zai bari damar nan ta wuce shi ba, don haka ya ce, oh, ki ce amarya ce ma, to shikenan ba matsala, zan sanar miki inda za mu haɗu sai mu je ɗin. Cike da jin daɗi take amsawa, zuciyarta fari ƙal. Nan fa ta saki jiki suka dinga chatting, tamkar sun jima da haɗuwa. Shi kanshi ya ji daɗin yadda ta saki jiki da shi, ya san shawo kanta ba zai yi mai wahala ba. Ita kuwa Fina tana sauka ta bashi 500, ko jiran canji bata yi ba ta faɗa gidansu. Sai ta shiga gidan sannan ta kuma sakin wani kukan. Har ta ƙarasa falon, Hajiya Zaliha ce ta fito daga ɗakinta da sauri jin kukan ‘yar tata. Su ma ƙannenta fitowar suka yi a ruɗe, da sauri mahaifiyar ta zo ta riƙe tana tambayar lafiya. Momi ba Naufal ne min dukan tsiya ba, Momi kalli fuska ta ki gani. Ta faɗa tana nuna mata fuska, yadda ke ki, me kika yi mai, akan me da ke min ke? Ta faɗa tana ƙara duba shatin yatsun da ke kwance kan fuskar farar fuskar gidan jinin tata. Wani kukan ta kuma saki. Da kana ji ka san na taɓara ne. Nan fa suka ƙara ruɗewa, ci gaba ta yi da rarrashinta inda da ƙyar ta samu ta yi shiru sannan ta ce, Momi wai akan na ce sai min a baya, shine kawai ya rufe ni da duka, bayan marin da ya zuba min har uku akan fuskata, sannan ya ce wai in tafi gidanmu sai ya neme ni. Ta ƙara faɗa tana ci gaba da kukan, sosai ran Hajiya Zaliha ya kuma ɓaci, cike da takaici ta ce, yanzu ba da kin ce sai miki abu shine ya miki wannan mugun dukan? To wallahi ba zan yarda ba sai na ɗau mataki. In ba zai siya miki ba, me yasa ba zai lallaɓa ki ba, zai tunzura min ki? To wallahi zai san ya taɓo shalelena, dan har gidan zan je in ci mutuncin shi. Don haka ki share hawayenki, in dai a baya ce sai kin ce ta ishe ki haka, ɗauko akwatin naki ki kai ɗaki. Ta faɗa tana kamo hannunta, ita ma tashi ta yi. Cike da jin daɗin goya mata bayan da ta yi, ta bi bayanta. Har ɗakin ta raka ta, ta kai akwatin sannan suka dawo falon. Nan ta ci gaba da faɗa mata ƙarya da gaskiya, ai kuwa hawa kai ta yi ta zauna. Nan fa ta faɗa da faɗin, to mene abin rashin so a bayar? Na ga dai ita ma sutura ce, kuma yayi ne ya biyo ta kanta za a yi ta. Ni tuni na siyo wasu Zahra da Humaira tasu. Da su muka je ma suka zaɓa kuma na biya kuɗin, don haka ni ban ga aibinta ba. Kuma ke ma goben nan za mu je ki zaɓi taki, hakan ya yi miki? Na sauri ta gyaɗa kai tana murmushi, dan ta ji daɗin albishir ɗin da mahaifiyarta ta yi mata. Nan fa ta sake cikin su kamar ba ita ke cikin damuwa ba. A can kuwa sosai Mina suka ɓata lokaci suna chatting da TK Boy har sai da ta ji maganar mamanmu a kanta sannan ta ɗago.
Amina, wai daman ba bacci kike ba? Kina nan kina aikin danna waya ko? A ce kullum mutum baki da aikin da ya wuce na waya? Kullum tana hannunki? To wallahi ki sauƙaƙa wa kanki. Kar ki je ki aure waya ta sanya ki ƙazanta. Daman wani abun ai a wayar kuke gani. Yanzu ita wannan abar da kika ƙwallafa wa rai ai a wayar kika gano ta. Shi yasa ban so Aminu ya sai miki waya ba. Dan na san ki da rawar kai. Yanzu dai ki tashi ki je ki kwashe min tuwo, gashi nan na sauke. Tashi ta yi cike da rashin jin daɗin katse mata firar da take yi da shi. Fita ta yi tana ayyana da a ce ta yi aure ta san ba mai takura mata balle kuma wani kwashe tuwo. Ita in ta yi aure ma ba za ta taɓa yin tuwo ba. Haka ta dinga kwasar tana ƙunƙuni ita kaɗai. Amma abu ɗaya ya sa ta saki ranta da ta tuna jibin nan iwar haka ta mallaki abayoyinta. Dan sun gama shirya inda za su haɗu. Shi kuwa Amin gaba ɗaya ya kasa samun nutsuwa tun da ya baro gidan su Mina. Gashi wayar shi ta ki ɗagawa, gaba ɗaya kan shi ya kulle, ya rasa ta ya zai samu kuɗin da zai siya mata ko oda guda ɗaya ce. Dan har ga Allah yana matuƙar ƙaunarta, baya son ganin ta cikin damuwa. Sai dai har yanzu ya rasa me zai siyar ya samu 5K ya bata ta siya a baya. Wata shawara ya yanke, don haka a ranar ya shirya zuwa gidan antinsu. Sai da ya tashi daga aiki sannan ya nufi gidan. Ai kuwa ta ji daɗin ganin shi. Ai kam da fara'a ta tare shi tana tsokanar shi, ango ango, ka sha ƙamshi. Sai da suka gama gaisawa sannan ya ce, anti daman gurin ki na zo, so nake a cikin dogayen rigunan da aka zuba a lefen nan ki bani biyu daga ciki tun da biyar ne. Cike da rashin fahimta ta ce, ban gane in baka biyu ba, me za ka yi da su, wa za ka kai wa? Zama ya gyara sannan ya ce, daman Amina ce ke son a baya a sallar nan, to ni kuma ban da halin siya mata a yanzu. Shine na zo ko za ki bani guda biyu a ciki sai in kai mata. Assalamu alaikum.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma babba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, tsantsan juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
To Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.